Sanarwa ta musamman: a bisa ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna His Excellency Dauda Lawal Gamjin Gusau na inganta sha'anin tsaro domin kiyaye lafiya da dukiyoyin al'umma. Yanzu haka gwamnati ta dakatar da saye da burodi a kan babura ko a cikin motocin golf sai da izini. Sannan kuma an hana sai da man fetur a cikin galan ko jarkoki a gidajen mai da ma ko ina. Haka zalika an hana amfani da tinted glass ga motoci ko kuma rufe lambar mota in ba motocin gwamnati ba. A sani duk waɗannan an dakatar da su nan take face an samu izini daga hukuma. Bisa wannan umarni, an umarci jami'an tsaro da su kama tare da hukunta duk wanda ya saba dokokin da aka tanada. Haka ma gwamnatin jihar Zamfara na farin cikin sanar da al'umma, musamman waɗanda dabbobinsu suka ɓace, da cewa an karɓo waɗansu dabbobi kuma an kafa kwamiti na musamman wanda zai tantance kafin ya baiwa mai abu abun shi. Duka dokokin da aka tanada sun biyo bayan taron majalisar tsaro da aka gudanar. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sanarwa daga mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidar Kaura.